Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Kasuwar mata juya ko in ce bakarara waɗanda ba sa haihuwa kacokan ta buɗe a kasuwar Zaurawa a nan Kano. Har ma masu dalilin aure suka ce a yanzu saboda matsin tattalin arziki babu matan da ake tambayar su sai marasa haihuwa. Na Allah baya karewa, wani ma'aikaci a nan Kano ya mai da tsabar kuɗi ya kusan naira miliyan 100 da ya tsinta ga mai su. Ita ma dai hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ce motoci biyu jal take amfani da su a Kano, don haka yaƙi da masu shan ƙwayoyi yake neman gagarar kundila. Tsautsayi ba a sa maka rana a yar magana, wani mutum ya tsinci talatarsa a Laraba lokacin da ya je rabon faɗa bayan da zuciyarsa ta hau ya amfani da wani al'amudi ya make guda daga cikin waɗanda yake rabon faɗan, nan take kuma ya ce gagarin kuɗa. Da yake yau Laraba da Bahaushe kan wani ƙabila ta bawa ranar samu, don haka muke fatan ƙarƙare wannan shiri da wasiƙar mu takaico. A dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Sannan a hankali al'umma sun fara gudun haihuwa don tsoron talauci. A baya dai Bahaushe an jiyo amansa sosai wajen auren mace fiye da ɗaya, domin ko yana auren mace ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu. Domin dai samun zuriya ɗaya ba saliha kamar yadda addini ya sanar. To amma a yanzu lamarin fa ya ta san zama tarihi. Wani binciken baya-bayan nan da aka gudanar an gano cewar a yanzu kasuwar mata marasa haihuwa, ko in ce bakarara ko juya, ta buɗe a kasuwar Zaurawa. Har ma masu dalilin aure a nan Kano suka bayyana takaicinsu kan yadda al'umma ke ta tururuwa domin neman auren mace juya, wanda kuma a baya lamarin ya sha bamban. Wakiliyarmu Ummul Kairu Rabi'u Yusuf ta yi nazari akan wannan batu, ga kuma kunshin rahotonta.
Wata tattaunawa da filin Inda Ranka ya yi da wasu matasa sun bayyana son auren macen da bata haihuwa, wato juya.
Ba da yanayin da ake ciki yanzu, gaskiya ba zan haifi macen ma da za ta haihu ba, kawai sai dai in auri wacce ba ta haihuwar. Mi ta rayuwar tamu, kuma in buƙatar haihuwar ta zo nan gaba inda yiwuwa haka sai in ƙaro mai haihuwa kuma sai in aura, amma wannan yanayin ba zai bari in auri macen da take haihuwa ba, sai dai in auri wacce ba ta haihuwar. Yanzu auren mace mara haihuwa ai darni. Ani yanzu da akwai wani shiri ma da asibitittuka za su fito da shi don gwada mace in ba ta haihuwa sannan aure ta, sai mun je an fara gwada na gani.
Wata matashiya ta bayyana cewa buƙatar mazajen na son auren mace juya bai ma wuce ta zo mu ji ta ba.
Wannan buƙata da suka zo da ita ta suna son auren mace juya ai bata wuce tatsuniya ba, ko in ce ta zo mu ji ta. Amma za su auri mai haihuwa, su auri mai haihuwa, ko sa ci albarkacin 'ya'yan da za su haifa.
A yanzu ƙungiyar masu dalilin aure a nan Kano sun tabbatar da cewa a yanzu kasuwar juya ta buɗe, domin duk wanda zai zo neman aure sai ya ce a bashi wacce ba ta haihuwa. Hajiya Asabe 'yar mai Shinkafi mai dalilin aure ta yi ƙarin haske kamar haka.
Halin da ake ciki na yanzu, akwai maza da suke zuwa su ce a samo musu mata waɗanda ba sa haihuwa, har da samari ba taɓa aure ba, za a samo musu mata ko da ba ta haihuwa suna so, in dai tana da gidan kanta su dai suna so. Kuma manya masu aure sukan ce a samo musu wadda ma kafin su yi auren sai sun ce ta fara yin fulanin.
Sheikh Malam Ali Dan Abba malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya yi mana ƙarin haske a mahanga ta addinin Musulunci.
To cikin manufar aure akwai samun 'ya'ya, akwai zurriya. Ya tabbata cewa cikin hadisin Maqil bin Yasar, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya samu wadda zai aura kuma ta haɗa komai, kyawar mace 'yar dangi. Amma sai ya ce sai dai matsalar shine ita ba ta haihuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hana shi ya aure ta.
To an gaida Umar Kairi. To sai dai a daidai lokacin da wasu ke tsoron haihuwa don gudun fadawa cikin halin talauci da ake fuskanta a daidai wannan lokaci, shi kuwa wani ma'aikaci a asibitin Abubakar Imam Urology a nan Kano mai suna Aminu Umar Abubakar ya tsinci wata jaka makare da kuɗi da wani mutum da ya zo dubiya a asibitin yawanta. Wannan jaka dai wata take kunshe da dalolin Amurka masu tarin yawa, kwatankwacin kusan naira miliyan 60 ko 70 ko ma 100 a wannan jaka. Amma wannan bawan Allah bai ma buɗe jakar ba, ya dai ɗauke ta ya tanada ya kuma ɓoye. Kuma lokacin da ya ji mai ita ya zo yana cigiya, haka ya ɗauka cancara kas ya ɗauka ya bashi, ko da ƙarfan fana ba ta layar zana a wannan jaka ba. Ga ma dai ƙarin bayani ga wannan bawan Allah ma'aikacin wannan asibiti mai amana da tausayi.
Muna aiki sai ga wani bawan Allah ya zo ya faka, ya shiga ya yi duba feshen ya sauko. Dan zo faka nan kusa da masallaci, a shan masallaci ne yake. Sai dan yi sallah, so sai ya manta wani abu a cikin leda. Bayan ya gama ya ɗauki motar ya fita, so sai na ga abu a waje. Sai ya ɗauka getting to 3 hours kawai sai ga mutum ya shigo. Assalamu alaikum, barka da Allah, an yi tsintuwa nan? Na ce eh tabbas. Kawai na ɗauko abu na bashi. Kawai sai ya karɓa, sai ɗan haka zai abin da na ce a kawai je yi wa iyayena addu'a.
To shi ma dai mai wannan jaka Alhaji Haruna Ahmad Muhammad ya ce a baya dai ya yanki tsammani, amma Allah cikin ikonsa ya da masa da jakarsa.
Ban taɓa tunanin zan samu wannan kuɗin ba. A lokacin na je dab da shiga gate na airport na shafa haka na ji babu kuɗin. In har ga Allah ban ma taron zan samu ba. Wata na dawo cikin asibiti kawai sai nake cigiya, sai wani daga cikin ma'aikatan asibitin sai ce mun eh ga suna. Da ya ban na duba na kuɗi na ne. Gaskiya na ji daɗin da bai taɓa misaltuwa ba wallahi. Gaskiya mutum ne mai riƙon amana. Kuma gaskiya irin wannan mutanen su ya kamata ma gwamnati ma ta dinga bawa aiki.
Da ƙarshe dai wannan bawan Allah Alhaji Haruna ya buƙaci hukumar asibitin Abubakar Imam Urology da ta girmama wannan ma'aikaci bisa amanarsa da kuma tausayi. To wannan kenan, da kuma fatan al'umma za a yi koyi domin ku akwai abin koyi. Yanzu kuma sai hukumar hana sha da kuma safarar miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano wato NDLEA. Inda shugaban wannan hukuma ya ce a yanzu ana samun raguwar ta'ammali da sha da kuma safarar miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. Inda kwamandan hukumar na jihar Kano Alhaji Abubakar Idris Ahmad ya bayyana cewa a yanzu haka motoci biyu kacal hukumar take amfani da su, wanda kuma hakan ka iya yin barazana ga yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi. A zantawarsa da wakilin Abba Isa Muhammad.
Eh, alhamdulillah, za mu iya cewa mu gaskiya ana samun sauƙi inda da ba a samun bayanai, jami'ai suna da samun bayani kuma muna kai samame irin waɗannan wurare. A ce a taƙaice ko da kowace ƙaramar hukuma a ce an ba da mota guda ɗaya domin wannan yaƙin, mun tabbatar bata isa ba ma. A ce kowace ƙaramar hukuma a ce ko da motoci guda biyu ne wanda za su yi wannan aiki, insha Allah muna ga za su taimaka. Na muna da motoci sun kai kamar guda 9, amma dukansu somammi ne da kuma matattu. Ainihin waɗanda da iya cewa sukan fita aiki muna da guda biyu.
To da fatan dai hukumomi za a taimaka wannan hukuma, kasancewar tana da gagarumar rawar da take takawa wajen yaƙi da safara da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi a Kano. To wannan kenan. Ana kuma masu ƙanana da matsakaitan masana'antu da ke rukunin masana'antu na Dakata a nan Kano sun yi sallar alƙunutu ga hukumar rarraba hasken wutar lantarki wato KEDCO bisa ɗungushen wutar lantarki da suke wa masu masana'antun. Lamarin da ke neman gurgunta sana'o'in waɗannan kamfanoni. Haka ne ya sanya suka gabatar da sallar alƙunutu yau domin dai neman ɗaukin mahalicci. Wakilin Awwal Hassan Fage ya rawaito mana yadda alƙunutun ya kasance.
اللهم اهدنا فيمن هديت، آمين. وتولنا فيمن توليت، آمين. واجعل ثارنا على من ظلمنا، واجعل.
Guda daga cikin leburorin da suka halarci wannan sallah kuma suke gabatar da sana'o'i a wannan masana'antu ya ce ya taɓa sayar da wayar matarsa domin dai su ci abinci sakamakon tsayawa harkoki cak a wannan waje.
Yanzu mun shiga wata na uku kenan ba mu da wuta. Ka gani nan dan abin da nake samu da nake jura ya ƙare. Na kai ɗinki wajen tela shekaran jiya, na sai karɓo shi na sai da shi. Kuɗin ya ƙare. Na ɗauko wayan matata na sayar, ni je na sai kayan abinci. Ƙarya ma ne mata nace faɗuwa ta yi.
Muna cikin wani hali na leburori, akalla ba ƙasar mun kai mutum 700. Iya zallan leburori cikin wannan gurin. Manyan mu da suke taimaka mana mu aiki a ƙasan su, to su ma yanzu ne ma ake a karya su. Mai girma gwamna, muna so ya waiwayo wannan ɓarin.
Wakilin Awwal Hassan Fage ya tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin KEDCO a nan Kano domin dai yi masa yankan hanzari don jin ta bakinsa, to amma dai haka mu bai cimma ruwa ba, domin har zuwa lokacin da ake haɗa wannan rahoto bai ce komai ba. To wannan kenan. Ba sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuma sai kotu, inda babbar kotun jiha da ke nan Kano ta sanya ranar 6 ga watan 1 na shekara mai kamawa domin yankewa wani mutum hukunci da ake zargin arzalta faɗa masa bayan da ya zo rabon faɗa. Wakilin Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
An sake gabatar da Kali Yusuf a gaban babbar kotun jiha mai lamba 9 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Suleiman da ta ƙunshi tuhumar kisan kai wanda ya saba da sashen 221. Mai gabatar da ƙara Barista Ibrahim Arif Garba ya gabatar da kansa, shi ma lauyan da ke kare shi Barista Sani Idris shi ma gabatar da kansa. Kuma kowane ɓangare ya kammala kawo bayanansa, hakan yasa kotu ta sanya ranar 6 ga watan 1 na wannan shekarar mun yin hukunci. Ana zargin sa da dokawa marigayi wato Shamsuddin Musa wata sanda a garin Mariri Kuma ana zargin ya ga marigayi suna faɗa da wani, shi kuma ya ɗauko sandar ya doka masa, hakan kuma ya sanadiyar rasuwarsa. A wani labarin kuma, da kotun majistare da ke zamanta a Noman Land ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Binta Galadanci, aka ci gaba da sauran ƙarar nan da sanatan Kano ta tsakiya wato Rufai Sani Hanga ya shigar, inda yake ƙarar Ɗahir Ahmad Mai Huddadu bisa zarginsa da ɓata masa suna ta hanyar shiga rediyo a cikin shirin Taragon Iya Zaura, ya ce ana lalata kuɗin ayyukan mazaɓu ta hanyar da bata dace ba. Amma a zaman baya ya musanta zargin da ake masa. A yau kuma lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Fatima Ado Ahmad ta sake gabatar da shi, shi ma lauyansa Barista Salihu Sani Salihu ya gabatar da kansa, har ma roƙi kotu ta amincewa Mai Huddadu ya ci gaba da shirye-shiryensa a rediyo, amma kotun bata amince ba. Daga ƙarshe kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 9 ga watan 1 na shekara ta 2025 domin shaida na biyu da na uku su dawo gabanta domin amsa tambayoyi.
To an gaida baka noma. Daga can ƙasar Amurka ma wata kotu ce ta amince da a saki wata mata wacce aka ɗaure ta shekaru 40 a gidan yari amma fa bisa kuskure. Wakiliyarmu Samira Sa'adu Zakirai tana da ci gaban labari.
Matar mai suna Sandra Hemme tana da shekara 20 kuma ba ta cikin hayyacinta lokacin da ta amsa laifin kisan wani ma'aikacin ɗakin karatu a Jami'ar Missouri a shekarar 1980. An yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai, amma yanzu an soke hukuncin da aka yanke mata a watan Yulin da ya gabata, lokacin da wani alkali ya same ta da rashin laifi, aka kuma samu kusan tabbacin cewa wani ɗan sanda ne ya aikata laifin ba ita ba. Lokacin da aka sake ta a watan Yulin da ta gabata, ita ce macen da ta fi kowa daɗewa a gidan yari a Amurka.
To Samira, Allah Ubangiji ya kiyashe mu da faɗawa tarkon ban ji ba ban gani ba. Ita kuwa hukumar Hisba ta karɓi bakuncin matasan nan da gwamnatin jihar Kano ta karɓo daga can Abuja da aka kama a lokacin zanga-zanga. Matasan da ya sanye da fararen kaya da carbuna sun ziyarci hukumar ne domin gode wa hukumar da mika saƙon godiya ga babban kwamandan Hizba Sheikh Amin Daurawa, bisa rawar da hukumar Hizba ta taka a lokacin zaman su a asibitin Muhammad Buhari da ke Ginyu, inda dakarun hukumar suka koya musu sallah da salati da sauran ibadu domin dai neman kariya da medika. Matasan sun yi godiya da sanya albarka kan yadda hukumar Hizba ta koya musu addini.
Mun zo ne kawo wa malam ziyara da dukkanin jami'ai na hukumar Hisba, duba da yadda suka tarbe mu kuma suka kula da mu tun lokacin da muka shigo Kano a asibiti. Mun ji daɗi ta ɓangaren ilmantar da mu.
Mun zo yi mata godiya ga bisa ƙoƙarin da ta yi da kula mu da ta yi a asibitin da muke. Gaskiya na koyi darasussuka da dama, irin abubuwa dai na alkhairi haka da suka ɗan kokkoya mana, kamar gyara sallah haka.
Ashek Aminu Ibrahim Daurawa shine ya karɓi matasan a ofishinsa, ya bayyana jin daɗinsa da ganin matasan, ya kuma umarce su da su zama jakadu na gari su kuma riƙe abin da suka koya a zaman su a wannan waje.
Alhamdulillahi, mun ji daɗi, mun ga abubuwa guda uku tare da su yanzu. Na farko, kaga sun kafa ƙungiya, sun haɗa kai. Na biyu, akwai jari da aka ba su na kuɗi, sun ƙoƙari za su sana'a da shi. Na uku, akwai waɗanda aka ce sun koma makaranta, sun ci gaba da karatu. Kuma yanzu gashi sun haɗa kai, sun zo su yi mana godiya. Kuma insha Allahu mun ba su ƙara ba su shawarwari cewa su ƙara kula gaba, su ma insha Allahu ba za su ƙara shiga irin wannan ba, za su ji shawarar malamai, za su ji shawarar iyayensu, za kuma su ji shawarar wato shugabanni.
Kafin mu je ga wasikar mu ta kaico, filin Inda Ranka ya karɓi wata takarda daga kwamandan Hizba na Gwale, inda ya ce bayan dubun gaisuwa mai yawa ga wannan fili na Inda Ranka, na rubuto wannan wasiƙa ne domin in sanar da ku cewa a can wani lokaci a baya da aka yi faɗan daba a kan titin Ɗorayi, wani matashi ko kuma wani magidanci a kekensa to ya jefar da keken nasa ya tsere abinsa domin da ya tsira da rai. A cewar hukumar Hizbar, bayan da suka ka ɗauki sun ga wannan keke sun kuma ɗauka sun tafi da shi. Don haka suke shelanta cewar duk wanda ya san shi ne ya tsere ya ƙyale kekensa domin da ya tsira da rai a wancan lokacin faɗan daba da masu ƙwacen waya suka yi a kan titin Ɗorayin, da ya zo hukumar Hizba da ke Gwale domin da ya karɓar kekensa. Ko kuma idan ya zo Hizbar ya tuntuɓi Malam Abdullahi Idris Balarabe wanda keken yake hannunsa. To da fatan dai mai keken ya ji kuma Allah ya sanya a dace. Sai kuma takardar neman taimako ta Jamila Sale da asibitin Aminu Kano suka rubuto. Jamila Sale dai tana neman ku taimaka mata da kuɗi har ₦200,000 da za a yi mata aiki a wannan asibiti. Sai kuma wata baiwa Allah daga can ƙasar Saudi Arabia da ta aiko da kuɗi ₦15,000 ta ce a baiwa marasa lafiya. Saƙonki ya iso, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kam lokaci yayi da zan gayyato Zinnira Garba Baban Ladi da za ta shigo ɗauke da wasiƙar mu takaicu.
Ina da yaro guda ɗaya wanda tun da na haife shi Allah bai ƙara bani haihuwa ba. Har shekaruna suka ja, daga bisani kuma Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Na yi bakin ƙoƙari na wajen bashi tarbiyya har ya girma.
Kwanci tashi ba wuya har ya yi aure, ya auri yarinya mai hankali wacce ta ɗauke ni tamkar mahaifiyarta. Da fari ya yi niyyar fita ya kama haya, amma na ce ban yarda ba. Gida ɗaya za mu zauna saboda ba na so ya yi nisa da ni. Tsabar zaman lafiyar da suke yi da matarsa, sai nake ganin tamkar ta mallake min ɗa. Na ɗauki karan tsana na ɗora mata, komai ta yi ba ta burge ni, na hana ta sakat a gidan mijinta. A haka dai take ta haƙurin zama da ni har suka haifi yara huɗu. Kwatsam wata rana yaro na ya game da ajalinsa sakamakon haɗarin mota. Na yi kuka kamar raina zai fita. An zo rabon gado, na ce sai dai a sai da gida, saboda ni ce da kaso mai yawa, dalili kuwa dama ina da gadon mijina, kuma ga na ɗana duk a wannan gida guda ɗaya. Ku biyo mu a mako na gaba domin jin ƙarashen wannan wasiƙa.
To an gaida Zinira da kuma fatan gani ga wani an ce ya ishi wani tsoron Allah. Duka duka kuma a nan shirin na inda ranka zai daga aya a madadin Madugu ban tafiya Nasiru Salisu Zango, sai Samira Sa'adu Zakirai da Zainab Aminu Bakori da Aminu Abdu Baka Noma. Abraman Ado Baba da Abraman Hamisu na Madina su ne wanda suka yi kicikicin sadan da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake ta mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.